علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin 5 ga watan Ramadan, hijira 1436, wanda ya zo daidai da 22 ga watan 6 miladiya 2015. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, a jiya mun ƙare suratul Nahl. Insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi akan farkon suratul Isra. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Na'am, suratul Isra. Wannan sura aka sunanta ya zo a cikin masahib, ma'ana suratul Isra. Imam al-Alusi ya yi bayanin cewa an kira ta da wannan suna saboda a farkonta an yi maganar Isra'i na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda za mu ji. Ana kiranta da suratu Bani Isra'il, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud, annahu qala fi Bani Isra'il wal Kahfi wa Maryam innahunna min al-itaq al-awwal wa hunna min tiladi. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa dangane da Bani Isra'il, ma'ana suratu Bani Isra'il da suratul Kahf da suratu Maryam, yace innahunna min al-itaq al-awwal, suna cikin surorin farko-farko, wa hunna min tiladi, suna daga cikin mabi daɗewar abin da na koya. Mahallin shahid a nan cewa fi Bani Isra'il ya nuna ana kiranta da wannan suna, kamar yadda Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya yi mata tarjama da wannan suna cewa suratu Bani Isra'il. Wala Allah an kira ta da wannan suna ne saboda yadda aka ambaci Bani Isra'il, halinsu da yanayinsu a cikinta fiye da yadda aka ambata a wasu surorin, musamman na irin yadda Allah ya aiko musu da mutane masu ƙarfi suka mamaye su, da wasu mutanen wanda Rumawa ne su ma suka zo suka mamaye su, kamar yadda za mu ji a cikin wannan sura mai albarka. Ana kiranta da suratu Subhana saboda ta buɗe da Subhanallazi asra bi abdihi. Sura ce makkiya a gurin jamhurin malamai. In mun ce sura makkiya, ma'ana an saukar da ita gabanin hijira, gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Wasu suka ce sai dai banda ayoyi guda biyu, wasu suka ce a'a banda ayoyi guda huɗu, wasu suka ce a'a ayoyi biyar ne. Haka dai malamai suka yi ta togaciya a cikin cewa makkiya ne. Ibn Ashur yana cewa wala Allah dalilin da yasa malamai suke togace wasu ayoyin, ƙila abinda ayoyin suka ƙunsa na hukunce-hukunce Irin hukunce-hukuncen da ba su dace da musulmi ba a lokacin suna garin Makka gabanin hijira. Kila malamai waɗannan suka kalla su ce a'a, aya kaza da aya kaza madaniya ce, amma dai alal umum a dunkule ita sura sura ce makkiya. A wannan sura ta Bani Isra'il, Ibn Ashur yana cewa ta sauka bayan suratul Qasas, gabanin kuma suratu Yunus. Ma'ana ta sauka bayan suratul Qasas, ta sauka gabanin kuma a saukar da suratu Yunus. A wannan sura ɗin wasu na cewa ita ce ta 50 a cikin jerin surorin da suka sauka a cikin Alkur'ani. Ba jerin surorin Alkur'ani ba, a'a, idan ana magana sura ta farko a sauka, ta biyu, ta uku, to suratu Bani Isra'il ita ce sura ta 50 cikin surorin da aka saukar daga Alkur'ani. Tana da ayoyi 110, 110 fi addi ahli adad bil Madina. A kirgen mutanen Madina tana da ayoyi 110, da kirgen mutanen Makka da Sham da Basra. A kirgen mutanen Kufa tana da aya 111. Wanne ne a rubuce a gurinmu? 111 ko 110? 111 kirgen mutanen Kufa kenan. Abinda wannan sura take karantarwa, tushen abinda take karantarwa, tana gwada mana, tana tabbatar mana da cewa Alkur'ani wahayi ne daga wajen Allah maɗaukakin sarki. Sannan tana tabbatar mana falalar shi Alkur'ani ɗin da kuma falalar wanda aka saukarwa da Alkur'ani ɗin. Sannan tana gwada mana cewa Alkur'ani aya ne daga cikin ayoyin Allah maɗaukakin sarki. Cikinta akwai raddi ga soke-soken da mushrikai suka yi dangane da Alkur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan a cikinta akwai bayanin Isra'i, tafiyar dare da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da abin da ke cikinta na ayoyi da kuma abin da Allah ya gwada wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan tafiya na ayoyi. Sannan a cikinta akwai tabbatar da kaɗaitar Allah, cewa Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ya kaɗaita da bauta, shi kaɗai cancanta a bautawa. Domin za mu ga an yi maganar dare, an yi maganar rana, an nuna waɗannan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah da suke nuna Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ne. Waja'alna al-laila wan nahara ayataini famahawna ayatan layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Wannan ayoyi da aka ambata ana ja hankalinmu ne don mu gane kaɗaitakar Allah maɗaukakin sarki cikin uluhiyya da kuma kaɗaitakar wajen rububiyya. A cikinta akwai tunatarwa da faɗakarwa da irin ni'imomi da Allah maɗaukakin sarki ya hore wa mutane, da abin da yake ciki na yadda yake gwada Allah shi kaɗai yake juya halitta, da kuma jan hankali wajen gode wa Allah kan waɗannan ni'imomi da kuma tsarkake Allah gaban riƙon ‘ya'ya mata da makamantan waɗannan. A cikinta akwai bayyana falala ta shari'ar musulunci da hikimomi da suke cikin shari'ar musulunci, da abin da Allah maɗaukakin sarki ya koya wa bayinsa na ladabi, musamman dangane da Ubangiji, da kuma ladabi tsakanin bayi da bayi, da hikima wajen maganganunsu da wajen rayuwarsu, da yadda ya kamata ko ya wajaba su zam suna lura da cewa Allah yana jin su yana ganin su a koyaushe. Wannan sura har wa yau daga cikin abin da ta kunsa akwai tabbatar da tashin alkiyama da kuma sakamako na tashin alkiyama. A cikinta akwai kwaɗaitarwa wajen tsaye da sallah a kan lokaci, yin sallah a kan lokutan su kamar yadda shari'a ta umarta. Akwai gargaɗi da jan kunne ga barin faɗawa ko masheɗan, irin tarkon da shaiɗan ya kafa wa ɗan adam, da kuma bayanin irin yadda ma aka ce sujjada ya ƙi sujjada. A cikin wannan sura akwai gargaɗi da wa'azantarwa da jan kunne dangane da azabar lahira. Akwai kuma ambatan irin abin da Allah maɗaukakin sarki ya afkar dangane da waɗanda suka saba masa, yadda Allah maɗaukakin sarki tuge wasu al'ummu. Kamar yadda a cikinta akwai jan kunne da tsoratar da mushrikai Cewa musulunci fa yana gab da samun nasara, zai ci nasara akan waɗanda suke maƙiya, waɗanda suke abokan gaba. Wannan a dunkule za mu ce abin da wannan sura ta ƙunsa kenan. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura da cewa subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga wanda asra bi abdihi, yi tafiyar dare da bawansa, lailan, da daddare, min almasjidil haram, daga masallaci da yake mai alfarma, ila almasjidil aqsa, zuwa masallacin da yake mai nisa. Allah Maɗaukakin sarki ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da bawansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, min almasjidil haram, daga masallaci mai alfarma wanda shine garin Makka, kamar yadda za mu zo mu karanta, ila almasjidil aqsa, zuwa ga masallaci mai nisa, allazi barakna haulahu. Allah ya ce masallacin da muka albarkaci gefensa, sasanninsa, lunuriyahu min ayatina, dan mu nuna masa ayoyinmu. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci don ya gwada masa ayoyi, kamar yadda za mu zo mu gani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu huwa sami'ul basir, Allah ne mai ji kuma mai gani. Wannan aya tana mana bayanin al-Isra. Allah ya buɗe ta da cewa subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Kalmar subhana, yayin da mutum ya faɗe ta ce subhanallahi, yana nufin tsarkake Allah daga dukkan abin da yake na naƙasa, tsarkake Allah ga barin ɗa, tsarkake Allah ga barin kishiya, tsarkake Allah ga barin wani abokin tarayya ko ma meye. Shi yasa a cikin suratul Baqara Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada, sai ce me? Subhana, tsarki ya tabbata gare shi. Suka ce Allah ya riƙi ɗa, sai Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, Allah bai riƙi ɗa ba. Haka nan da Allah yana hakaito mana lokacin da Allah ya tambayi Annabi Isa, ko lokacin da Allah zai tambayi Annabi Isa a lahira, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Me ya ce? Qala subhanak, shi tsarki ya tabbata gare ka. Ma'ana Allah ka tsarkaka ka zama kana da abokin tarayya. To Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah allazi, wanda asra bi abdihi, ya tafiyar da bawansa. Abdihi a nan ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abdihi, kiran manzon Allah da bawa na Allah ya nuna babu wani matsayi sama da wannan matsayi din. Mana inda da akwai wani matsayi sama da mutum ya zama bawan Allah, da shi za a kawo a wannan waje. Amma da Allah ya ce bi abdihi, bawansa, kuma a yayin da Allah yake so ya faɗi wata gagarumar abu, wani gagarumin aya da Allah ya gudanar ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya nuna girman mutum ya zama bawa na Allah. Anan muna magana al'ubudiyya al-khassa, keɓantacciyar bauta. Akwai al'ubudiyya al'amma, wanda shine mutum ya zama ƙarƙashin abin da Allah ya tsara ya ƙaddara. Kowa a ƙarƙashin wannan bawa ne na Allah, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Ba wanda ya isa ce yau ba zai rayu a ƙarƙashin ƙasa ba, shi zai tafi wani guri ya rayu, dole ƙarƙashin wannan ƙasar zai rayu. Ba wanda ya isa yau ya hana rana fitowa. Ba wanda ya isa yau idan Allah ya ƙaddara mai rashin lafiya, musulmi ne ko musulmi bai ce shi ba zai rashin lafiyan nan ba. Kun ga kenan da musulmi da wanda ba musulmi ba duk suna ƙarƙashin bauta, bautawar Allah. Ma'ana Allah ne bautar da su, yake yin yadda ya so da su. Wannan ubudiyya ce amma. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir Rahman abda, kowa zai je wa Allah yana bawa. Amma a nan ubudiyya ce khassa, su ne waɗanda Allah ya ce inna ibadi, bayan Allah kenan wanda Allah ya zaɓa. Da Allah yana magana shedan ya ce baka da iko a kansu. Su ne wanda Allah ya ce wa ibadur rahmani allazina yamshuna ala al-ardi haunan. Ma'ana a nan ubudiyya ce wadda take ta ɗaukaka da daraja. To Allah ya ce wanda ya tafi dare da bi abdihi, da bawansa, lailan, cikin wani dare, min al-masjid haram, daga masallaci mai alfarma, masallacin Ka'aba. Suka ce ana nufin garin Makka, kamar yadda za mu karanta riwaya da ta nuna haka. Ila al-masjid al-aqsa, zuwa masallaci mai nisa. Masallaci mai nisa shine masallacin Baitul Maqdis. Wannan Isra'i da aka yi da manzan Allah, tafiyar da aka yi da manzan Allah ta dare, wanda daga can kuma aka ɗauke shi zuwa sama, shi yasa ake cewa al-Isra wal Mi'raj. Al-Isra tafiyar da manzan Allah ya daga Masallacin Makka zuwa Baitul Maqdis. Al-Mi'raj, hawa da manzo Allah ya daga wannan guri har zuwa wajen Allah madaukakin sarki, zuwa sama ta bakwai. Wannan Isra'i din malamai sun yi saɓani. Shin da za a yi Isra'i da manzon Allah, da jikin shi aka tafi da shi da ran shi, ko ran ne kaɗai yayi Isra'i? Ma'ana gangar jikin tana nan. Wasu malamai suka ce ran ne kaɗai yayi Isra'i. Ma'ana manzon Allah wannan abu ya faru, gangar jikinsa tana nan a gida, ba a daina ganin ta ba. Amma ransa, ruhin shi shine ya tafi har Baitul Maqdis, shine har ya hau sama. Haka wasu malamai suka faɗa. Sai dai wannan magana ce marjuha, magana ce da ba ta da rinjaye, magana ce da ba ta da ƙarfi. Magana mai ƙarfi ƙaƙƙarba, manzon Allah an yi Isra'i da shi ruhan wa jasada, jikinsa da ruhin shi gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Dalili kuwa Allah ya ce bi abdihi, suka ce al'abdu ibaratun an majmu'in ruhi wal jasadi. Ba a cewa bawa al'abdu sai in ya haɗa gangar jiki da ruhi. Da Allah ya ce bi abdihi, ya nuna da gangar jikinsa da ruhin shi gaba ɗaya. Sannan da Allah ya buɗe surar da cewa subhana, kalma ce da ake yin ta yayin al'amura masu girma. Idan ya zama Isra'i an yi da manzan Allah da ruhin shi, girman shi bai kai a ce da ruhi da jiki ba gaba ɗaya. Ce manzan Allah da jikin shi gaba ɗaya tashi ta Baitul Maqdis, daga nan aka ɗauke shi da jikin shi da ruhin shi zuwa ga sama. Duk abubuwan da ya gani ya gansu ne jasadan wa ruhan, kuma a farke ba a cikin bacci ba. Wannan ya fi ban mamaki. Shi sa Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah wanda yake da ikon yin haka. Sannan da Allah ya ce linuriyahu min ayatina, dan mu nuna masa ayoyinmu. Wannan ma nuna ta kasance da ruhin manzon Allah da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga abin da ya gani duk gaba ɗaya da jikin shi, kamar yadda Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ya gani daga cikin ayoyin ubangijinsa, ya ga ayoyi manya manya. To sannan hadisai ingantattu su ma sun nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya ne gaba ɗaya ruhan wa jasada. Da haka abin da Ahlus sunna suke kai, abin da malamai suka ce na ruhi da jasadi shine ma'ana ya bi inganci. Kuma an yi Isra'i da manzon Allah ba a cikin bacci ba, ya qazatan, a farki aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko da kaga wata riwaya ta nuna a mafarki, suka ce bai hana an nuna manzon Allah a mafarki, daga ba kuma ya gan shi ra'ayal aini, kamar yadda Allah ya nuna manzon Allah gashi a masallaci mai alfarma yana dawafi lokacin manzon Allah na Madina, amma yayi mabarki ga sun zo suna dawafi suna aikin umara, har ya gaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana manzon Allah ya gaya sahabban shi. Har lokacin da suka zo shiga garin Makka aka tare su, aka ce ba za su shiga ba. Sai jana Umar ya ce ya Rasulullah, ba kai mafarki mun shiga ba? Manzo Allah ya ce eh, na yi mafarki amma ban gaya maka wannan shekara ba. Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah. Wannan aya sai wannan mafarki na manzo Allah sai ya zo ya gasgata daga baya. To haka ma ko da ka gani a hadisi cewa an yi Isra'i da manzo Allah a cikin bacci, wannan ana nufin gabanin a zo a yi da shi a faɗake. Da haka an yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a faɗake, ya ga duk abin da ya gani a fili ba a cikin bacci ba, kamar yadda ruwayoyi suka zo suka gwada. Sannan idan mun koma cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga yadda aka yi wannan Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai ruwayoyi da dama. Ibnu Kasir al-Hafiz a cikin tafsirin shi ya tattara ruwayoyin Isra'i da Mi'raji tattarawa mai kyau. Ruwayoyin ya kawo daban-daban. A Shekul Albani rahimahullahu ta'ala yana da littafi mai suna Al-Isra wal Mi'raj. Ya tattara hadisan da suke magana kan Isra'i da Mi'raji da ingancinsu da takharijinsu. Sunan littafin Al-Isra'u wal Mi'raj wa zikiru ahadisihima wa takharijiha wa bayanu sahihiha min saqimiha. Wannan littafi bayan Sheikh Albani ya rasu aka buga wannan littafi. Akwai ruwayoyi daban-daban, sahabbai daban-daban sun rawaito hadisin Isra. Akwai Abu Huraira, akwai Anas dan Malik, akwai waye, akwai waye. Ibn Kasir ya ambace su da dama.
To daga nan za mu karanta riwayar Anas dan Malik rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu, amma za mu ɗauki riwayar da ta bi inganci, domin akwai riwayar Sharik Ibnu Abi Namir ya rawaito daga Anas, da kuma riwayar Sabitul Bunani an Anas. To sai dai kamar yadda akwai riwayar Zuhri, Imamu Zuhri daga Anas. To riwayar Sharik malamai sun ce akwai 'yan kurakurai a cikinta, akwai gabatarwa, akwai gabatar da wani abu da jinkirtar da wani abu. Akwai riwayar Qatada daga Anas dan Malik. Duk wannan riwayoyi ne da sun zo daga Anas dan Malik, amma zan ƙoƙari in karanta mana riwayar Sabit al-Bunani daga Anas dan Malik. Yadda riwayar ta zo ce, ana Anas bin Malikin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah ya ce utitu bil buraq, an zo min da buraka, haka muke kiranta da Hausa ko? Wa huwa dabbatun abiyadun tawilun. Hadisi ya ce dabba ce fara doguwa, fawqal himari wa dunal bagli, sama da jaki amma bata kai alfadari ba, tana tsaka-tsakiya. Ya za'u hafirahu inda muntaha tarafihi, ita wannan dabba buraka iya ganinta iya inda take aje kafarta in ta daga kenan, ma'ana iya ganinta to iya inda za ta aje kafarta in ta daga kenan. Qala, manzo Allah ce farakibtuhu, na hau wannan dabba din, hatta ataitu baital maqdis, har sai da na zo baitul maqdis. Wannan ya faru cikin dare, shi sa Allah ce laylan. Laylan din suka ce an yi na kira ne dan a nuna wani yanki na dare, ma'ana na kira ta zo littaqalil, ay ba'dan min al-layli. Subhanallazi asra bi abdihi laylan, a wani yanki na dare aka ɗauki manzan Allah a buraka aka shilla da shi, sai gashi a Baitul Maqdis. Tafiyar da ake yin kwanaki akalla kwana 40 ko biye da haka ana tafiya, sai ga manzan Allah lokaci kankane. Qala ya ce farabatuhu bil halaqa allati yarbidu bihi al anbiya, sai na daure wannan dabbar tawa inji manzan Allah, a inda annaba suke daure tasu a wani halaka wani guri, nan manzan Allah ya daure dabbar. Qala thumma dakhaltu al masjida, manzan Allah ce sai na shiga masallaci na Baitul Maqdis, fa sallaitu fihi raka'ataini, na yi raka'a biyu a ciki, thumma kharajtu, sannan na fito. Faja'ani Jibril alaihi salam, sai mala'ika Jibril ya zo min, bi ina'in min khamrin wa ina'in min labanin, da ƙwarya ta giya ga kuma ƙwarya ta nono. Fakhtartu labana, manzo Allah ce sai na zaɓi nono ɗin. Faƙala Jibril, sai Jibril ce ikhtarta alfitra, ka zaɓi abin da yake na daidai, na wanda ya dace da halitta ta ɗan adam. Duk ɗan adam an halicce shi akan musulunci ko? Kullu mauludin yuladu ala alfitra. Fitra ɗin na hadisi yana gwada shine musulunci da imani. Iyaye ne suke mai da mutum kirista ko ba Yahudi ko ba majusi, amma da za a bar shi an halicce shi alal fitra, ya san Allah, ya san cancantar abauta wa Allah. To sai Jibril ya ce ka zaɓi fitra. A haka ya zo a wannan hanya ɗin, a wannan riwayar, cewa an kama manzon Allah ƙwarya guda biyu kuma gabanin a hau da shi sama. A wata riwaya an kawo manzon Allah ne bayan ya je Sidratul Muntaha. Kowace riwaya tana da shawahid kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya ambata. A wata riwaya gabanin ayi Isra'i da manzon Allah sai da aka zo mala'ika Jibril ya zo a garin Makka, ya tsaga ƙirjin shi, ya wanke ƙirjin shi tsaf, sannan aka yi Isra'i da shi. Yace summa araja bina ila sama'id dunya, sannan aka yi sama ta duniya da mu, ma'ana daga nan sai aka ɗauki manzo Allah zuwa sama. Fastaftaha Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya nema a buɗe ƙofa. Faƙila aka ce wa man anta, waye kai? Qala ya ce Jibril, Jibrilu ne. Ƙila wa man ma'ak, ce waye tare da kai? An bayyanci ba shi kaɗai ba ne. Qala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce annabi Muhammad ne. Faƙila aka ce wa qad ursila ilaihi, an aika masa? Qala ya ce qad ursila ilaihi, eh an aika masa. A wata riwaya wa qad bu'isa ilaihi, an aika masa ya zo. Qala qad bu'isa ilaihi. Fa futiha lana, manzo Allah ce sai aka buɗe mana. Fa idza ana bi Adam, sai ga Annabi Adamu. Farahaba wa da ali bi khairin, ya ce mun maraba, mun addu'a ta alkhairi. Mu a nan ba sa tare da mu a rayuwa, amma kuma ga can yadda Allah ya ɗaukaka su. Wanda yake nuna ashe sama a rufe take, sai an ma'ana buga za a iya shiga da mala'iku da masu gadi.
Summa araja bina ila sama'i thaniya, sannan ya hau sama ta biyu da mu. Fastaftaha Jibril, mala'ika Jibril ya nema a buɗe. Faqila, aka ce, wa man anta, waye kai? Qala Jibril, ya ce Jibril. Faqila, aka ce, wa man ma'ak, waye tare da kai? Qala Muhammadun, ya ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqila wa qad ursila ilaihi, an aika masa ne? Qala qad ursila ilaihi, ya ce eh, an aika masa ya zo. Qala fa futiha lana, sai aka buɗe mana ƙofa. Fa idza ana bi binayi al khala, maza Allah ce sai ga ni ga 'ya'yan mata za mu ci, ma'ana 'ya'yan ya da kanwa su ne ibnai khala. Ya da kanwa sun haifi, wannan ta haifi ɗaya, wannan ta haifi ɗaya, su ne ibnai khala. Waye? Yahya wa Isa, annabi Yahya da annabi Isa. Farahaba, suka yi min maraba, wada awali bi khairin, suka yi min addu'a ta alkhairi. Wannan muna karanta wannan riwaya. Wata riwaya suka ce maraba da ɗan uwa ko maraba da ɗa. Annabi Adam ya ce maraba da ɗa nagari, yi mai maraba. A nan suka yi mai maraba, suka yi mai addu'a. Summa araja bina ila sama'i salisa, aka yi sama ta uku da mu. Fastaftaha Jibril, sai ne ma a buɗe ƙofa. Faƙila, aka ce, man anta, waye kai? Kun ga tsakanin sama ta ɗaya da ta biyu akwai tafiya, tsakanin sama ta biyu da ta uku akwai tafiya, kowace akwai tafiya, ba wai haka suke a daɗan fara ba, akwai gab na tafiya. Ce Jibrilu ne, ya ce mala'ika Jibrilu ne. Ce man ma'ak, wa man ma'ak, waye tare da kai? Qala Muhammadun, sai ce Muhammad ne. Faƙila, aka ce, wa qad ursila ilaihi, an aika masa ya zo? Qala qad ursila ilaihi, ya ce an aika masa. Fa futiha lana, manzo Allah ya ce aka buɗe mana. Fa idza ana bi Yusuf alaihi salam, sai ga Annabi Yusuf alaihi salam. Wa idza huwa qad u'tiya shatr al-husni, sai gashi an bashi rabin kyau. Ka sawara da abin da yake gani mai kyau. To Annabi Yusuf an tattara kyan gaba ɗaya aka raba biyu aka bashi rabi. Kaga ashe kyakkyawa ne. Shi sa wannan mata lokacin da suka zarge ta kan ta neme shi, sai ta tara su don su ga abin da ta gani. Lokacin da ya fito suka ce kullu hasha lillahi ma haza bashara, wannan ba mutum ba ne, in haza illa malakun karim, wannan mala'ika ne mai girma. Farahaba wa da ali bi khairi, yayi min addu'a, yayi min maraba, yayi min addu'a ta alkhairi. Summa araja bina ila sama'ir rabi'a, sai aka hau sama ta huɗu da mu. Fastabta Jibril, Jibril ya nima buɗe. Faƙila, aka ce, man anta, waye? Qala Jibril, ya ce Jibril ne. Ila aka ce, wa man ma'ak, wa a tare da kai? Qala Muhammadun, sai ce Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Faƙila qad ursila ilai, an aika masa ne? Qala qad ursila ilaihi, an aika mani. Fa futiha albab, sai aka buɗe ƙofa. Fa idza bi Idris, sai ga annabi Idris. Farahaba bi wa da ali bi khairin, yayi maraba da li, yayi min addu'a ta alkhairi. Summa qala, sannan sai manzon Allah ya ce ku karanta faɗin Allah wa rafa'nahu makanan aliyya. Da Allah ya zo magana annabi Idris ya ce wa rafa'nahu, muka ɗaukaka shi makanan, wani bigiri, aliyan maɗaukaki, shine sama ta huɗu. Summa araja bina ila sama'il khamisa, aka je sama ta biyar. Mala'ika Jibril ya ce a buɗe. Ce waye? Ya ce ni ne Jibril. Waye tare da kai? Ya ce Muhammadun. Ce an aika mai? Ya ce eh, an aika mai. Aka buɗe. Fa'iza ana bi Harun, sai ga annabi Harun. Farahaba wa da ali bi khairin, yayi mun marabe, yayi mun addu'a ta alkhairi. Summa araja bina ila sama'i sadisa, aka hau da mu sama ta bakwai, ta shida. Nan ma mala'ika Jibril ne ma a buɗe. Ce waye? Ya ce ni ne Jibril. Waye tare da kai? Ce Muhammad. Aka ce an aika mai? Suka ce an aika mai. Aka buɗe. Fa'iza ana bi Musa alaihi salam, sai ga Annabi Musa. Farahaba wa da ali bi khairin, yi mun marabe, mun addu'a ta alkhairi. Summa araja bina ila sama'i sabi'a, sai ga su a sama ta bakwai, aka hau sama ta bakwai. Nan ma mala'ika Jibril ya ce a buɗe. Waye? Ce Jibril ne. Waye tare da kai? Ce Muhammad. Ce an aika mai? Ya ce in an aika mai. Sai aka buɗe. Fa'iza ana bi Ibrahima alaihi salam, sai ga Annabi Ibrahim sama ta bakwai. Wa idza huwa mustanidun, wa fi riwaya musnidun zahrahu ila albayt al-ma'mur, sai gashi ya dan jingina bayan shi jikin Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ɗaki ne a sama kamar yadda Ka'aba take a ƙasa. To shi Annabi Ibrahim shi ya gina ai Ka'aba ko? Wa idh yarfa Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To a can Ka'aba ta sama kuma can ya kishingida da ita.
Wa idza huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malakin la ya'uduna ilai. Manzo Allah ce sai ga mala'iku 70,000 kullun suna shiga wannan ɗaki na Baitul Ma'mur, kuma idan suka shiga suka fita har abada ba su ƙara dawowa ba. Kullun 70,000. Summa zahaba bi ila sidratil muntaha. Daga nan sai aka wuce da manzon Allah zuwa magaryar tikewa, as-sidratul muntaha, sidratul muntaha. Wa idza waraquha, manzo Allah ce sai ga ganyenta ka azanil fiyala, kamar kunnan giwa haka ganyenta yake. Wa idza samaruha kalqilal, sai ga ‘'ya'yanta kuma kamar tulu, abinda ake zuba ruwa, kamar kula ƙulla ta zuba ruwa. Falamma ghashiyaha min amrillahi ma ghashiyaha taghayyarat. Da wani lamari na Allah ya lulluɓe ta, wani abu ya zo ya lulluɓe ta, sai ta canza kuma. Fama ahadun min khalqillahi yastati'u an yasifaha. Manzo Allah ce ba wani cikin bayin Allah da zai iya faɗin sifata min husniha, saboda kyanta. Ma'ana manzo Allah da ya ganta ya ga ganyenta nan fala-fala, ‘'ya'yanta tula-tula manya-manya, can sai ya ga ta canza kuma, sai ya ga ta yi wani kyan da ba zai iya faɗa kyanta ba. Qala fa auha Allahu azza wa jalla ilayya ma auha, sai Allah ya mun wahayin abin da ya mun wahayi. Fa auha ila abdihi ma auha. Wa furida alayya fi kulli yawmin wa laylatin 50 salat. Manzo Allah ce aka farlanta min cikin kowane dare da yini sallah 50. Fa nazaltu, sai na sakko, hatta haitu ila Musa, har sai da na zo gurin Annabi Musa. Fa qala, sai ce ma farada rabbuka ala ummatika, me Allah ya dora al'ummarka? Qala, sai ce qultu 50 salat, sallah 50 fi kulli yawmin wa layla, cikin dare da yini. Qala, sai Annabi Musa ce irji ila rabbik, koma gurin Ubangijinka, fas'alhu takhfif, ka ce ya rage, ka roƙe shi rangwame. Fa inna ummataka la tatiqu zalik, al'ummaka ba za ta iya ba. Ya aka yi san haka? Saboda yadda ya sha fama da Bani Isra'il. Ko kun karanta ai, mun karanta a suratul Baqara, suratul A'raf, mun je da ya sha fama da Bani Isra'il. Daga wannan sai wannan, lan nasbira ala ta'amin wahid, fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqaliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Abinda suka nema kenan. Can suka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, sai mun ga Allah kirikiri, waɗanda ya zaɓa ɗin ma kenan. Fa akhadhatuhum as-sa'iqa, tsawa ta kama su. Can ana tafi ij'al lana ilahan kama lahum aliha, sanya mana ababan bauta. Bayan fa ya riga an kuɓuta, suka zo suka tadda wasu mutane na wani, suka ce mu ma sa mana abin bauta kamar yadda suke da shi. Annabi Musa ya tafi gurin gani da Ubangiji, suka zo suna bauta dan maraki, abubuwa ne daban-daban daban-daban da ya sha wahala da su. Da haka sai ya ce kai ma al'umma ka ba za ta iya ba. Wa inni qad balawtu bani Isra'il, ya ce na jarrabe bani Isra'il, wa khabartuhum, na san su iyakar sani. Ke sa malamai suka ce tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Annabi Musa akwai kamanceceniya, ma'ana irin yadda ya sha wahala da irin yadda manzon Allah ya sha wahala, irin yadda al'ummarsa take da wannan wahalar lamari, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, ya ce faraja'tu ila rabbi azza wa jalla, manzon Allah ya ce sai na koma gurin Allah. Fa qultu ay rabb, nace ya Ubangiji, khaffif an ummati, ka rangwanta al'ummata. Fa hatta anni khamsa, sai aka rage min guda biyar, ta da 45. Farajatu ila Musa, na da gurin Annabi Musa. Fa qala ma fa'al, ya ce me ya faru? Qultu, nace hatta anni khamsa, ya rage min guda biyar. Qala inna ummataka la tatiqu zalik, al'ummaka ba za ta iya haka ba. Farje ila rabbika fas'alhu at-takhfifa li ummatika, ko ma ka roki rangwame ga al'ummarka. Wani ya nuna yadda Annabi Musa ke ƙaunar wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala falam azal arji baina rabbi wa baina Musa, manzo Allah ce ban gushe ba ina zuwa in dawo tsakanin Ubangiji na da Annabi Musa. Wa yahutta anni khamsan khamsa, yana rage min biyar biyar, hatta qal, har sai da Allah ya ce ya Muhammad, hunna khamsu salawatin fi kulli yawmin wa layla bi kulli salatin ashir fatilka 50 salata. Sai da Allah ya ce ya Muhammad, salloli biyar ne yanzu ga sunan a kowane dare da yini, amma kowace sallah tana matsayin 10. Da haka idan kai biyar ɗin nan kana da ladan 50 cur. Sai aka rage adadin aka bar ladan. Za mu yi sallah biyar amma za a ba mu ladan sallah 50. Wa man hamma bi hasana, wanda ya nufin aikata alkhairi, Falam ya amalha, bai aikata ba, kutiban lahu hasana, za a rubuta mai kyakkyawan lada. Wannan al'umma kenan. Fa in amilaha, in ya aikata, kutiban lahu ashara, za a rubuta mai 10. Da haka farkon mataki na ba da lada idan ka yi aiki na ibada shine a baka ladan 10 wannan abin da kai. Daga nan Allah yana ninkawa fiye da haka. Da haka duk abin da kai kyakkyawa lada 10 ne tashin farko. Daga nan sai sama. Wa man hamma bi sayyi'a, wanda ya nufin mu aikata mummuna aiki, falam ya amalha, amma bai aikata ba, lam tuktab shay'a, ba za a rubuta mai komai ba. Yayi niyyar yanzu bari ya je yi kaza, niyya ya ɗarsu a zuciyarsa, sai bai aikata bai fasa, to ba za a rubuta mai komai ba. Fa in amilaha, in ya aikata, kutibat sayyi'atun wahida, sai a rubuta ta mummuna ƙwaya ɗaya. Qala, ya ce fa nazaltu, sai na sako, hantan ta haitu ila Musa, sai da na zo gurin Annabi Musa, fa akhbartuhu, na bashi labari. Fa qala, sai ya ce irji ila rabbika, koma gurin Ubangijinka, fas'alhu at-takhfifa li ummatika, ce a rage maka, fa inna ummataka la tadiqu zalik, al'ummaka ba za ta iya haka ba. Fa qala rasulullah, sai manzo Allah ya ce fa qultu, sai na ce laqad raja'tu ila rabbi, na koma gurin Ubangiji na, hatta laqad istahyaytu minhu, har ina jin kunya, da haka ba zan iya komawa ba. Wannan riwaya tana cikin Musnad na Imam Ahmad da Sahihu Muslim ta hanyar Hammad ibn Salama daga Sabitul Bunani daga Anas dan Malik, yadda riwayar ta zo. Akwai wasu abubuwa da yawa. Misali a wata riwaya daga Imam Ahmad, manzo Allah ya ce utitul kausar, an bani alkausar, fa iza huwa nahrun yajri, sai ga ta wata korama ce da ke gudana, walam yushaqqi shaqqa, ba a taba buɗa ta ba, a taba tsaga ta ba, gefenta ma'ana rumfana ne na lu'lu'u. Manzo Allah yake cewa da na taba turbata sai na ji almiski ne tana kanshi, ƙasarta kuma kamar lu'lu'u. Haka ya zo a wannan riwaya. A wata riwaya ce ya ga Annabi Musa mutum ne dogo, yana daidai ya kamanninsa irin kamannin mazajen kabilar Shanu'a. Ya ce na ga Annabi Isa, shi kuma mutum ne da yake yayi kama da Urwa ibn Mas'ud as-Saqafi. Ya ce na ga Annabi Ibrahim, shi kuma yayi kama da ni. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Da haka dai manzo Allah ya ga abubuwa da dama a wannan tafiya tashi. Wannan mun karanta iya wannan riwaya ta Anas dan Malik, amma kamar yadda na faɗa mana, Imam Ibn Kasir ya tattara waɗannan ruwayoyi cikin tafsir nashi. Idan mutum ya koma zai ga ruwayoyin gaba ɗaya ya kawo su, ya yi ta bayanin su billa billa, domin wata riwaya ta zo da ƙari, wata ta zo da rage. To wannan shine abin da ya faru na wannan tafiya da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wannan lokaci. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya yi tafiya bi abdihi, da bawansa, lailan, a cikin dare. Mun ce wasu sun ce lailan na kira ce liddilalati ala taqalil, dan a nuna kankancin lokacin da aka yi wannan tafiya din. Wasu ka ce a'a, lailan din na a nan litta'zim, ai tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafi da bawansa lailan a cikin wani dare. Kai, wannan wani irin dare ne wajen girma. Ma'ana an kawo na kira ne dan ta'zim, kamar yadda muka faɗa cewa a nan bi abdihi, bawansa manzon Allah kenan gaba ɗaya. To sai malamai suka ce a wannan tafiyar shin manzon Allah ya ga Allah ko bai gani ba? Ya gan shi bi aini ra'sihi, da idanuwansa da ke tare da shi, ko bai gani ba? Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah ya ga Allah. Nana Aisha ta ce bai ga Allah ba. Da haka saɓani ne mashhuri tun daga sahabbai har zuwa yau. Da haka dan kada wani ya ce dan me zaka ce manzon Allah bai ga Allah ba, ka tauye shi. A'a, tun daga sahabbai aka yi wannan saɓanin. Amma idan zaka bi dalilai, mafi rinjayen magana, manzon Allah bai ga Allah da idansa waɗannan ba. Duk da ganin Allah mai yiwuwa ne, ba wai abu ne da ba zai yiwu ba. Shi yasa Annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilaik, Allah ba ni dama in ganka, saboda ya san abu ne da zai yiwu. Suka ce ganin Allah a duniya shar'an abu ne da zai iya yiwuwa, aqlan ma zai iya yiwuwa. To amma in mun koma shari'a, hadisi ya nuna ba za mu ga Allah ba sai mun mutu. Innakum lan taraw rabbakum hatta tamutu. Sai nuna cewa a duniya ba za mu gan shi ba sai bayan mun mutu. Da haka kiri da kiri haka ba za ga Allah ba.
To manzo Allah magana bai inganci bai ga Allah ba. Dalili hadisi ingantacce a cikin Sahih Muslim. Abu Zar al-Ghifari ya tambaye manzon Allah ya ce, hal ra'aita rabbak ya Rasulullah, kaga ubangijinka? Qala, sai manzon Allah ya ce, nurun, haske ne, anna arahu, ta yaya zan gan shi? Kamar yadda Imam Nawawi ya gaya mana dabɗin wannan kalma anna arahu, ya ce dabɗin ta tana zuwa bi fathil hamza wa tashdidun nuni, anna arahu, haske ne, ta zan gan shi? A wata riwaya a cikin littafin hadisi ta gwada cewa hijabuhu nurun, hijabin da ke tsakanin Allah da bawa haske ne. Lokushi ba da za a yaye shi a cire, da hasken ya ƙona abin da duk yake ya samu. Da haka haske manzo Allah ya gani, wannan hasken kuma shine hijabi tsakanin shi da Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda riwaya ta nuna. Riwaya a Abi Musa al-Ash'ari, hadisin Bukhari da Muslim, ya ce hijabuhu law kashafahu, da zai yaye wannan hasken, la aharaqat subhatu wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqihi, da duk abin da ganin shi ya kare, ya iya abin da yake gani, da iya duk wannan abin zai ƙone. Da haka shine ma'anar nurun anna arahu. Da haka magana mafi inganci, manzon Allah bai ga Allah da ainihu wannan ba. Wasu suka ce maganganun malami ma da suka ce ya gan shi, suka ce ya gan shi ne bi fu'adihi, da zuciyarsa, ba wai da idan shi ba. Da haka shine magana rajiha, kuma shine abin da manya-manyan sahabbai suka tafi a kai. A nan duniya manzon Allah ya ce innakum lan tarau rabbakum hatta tamutu, ba za ga ubangijinku ba har sai kun mutu. Su baye suka ce hatta tamutu, har sai kun yi fana'i, kun ƙare. Da haka shine sunan sun fassara hadisin hatta tamutu, abin da yake nufi har sai kun mutu, ma'ana kun yi fana'i. To ya za ku yi da faɗin manzan Allah al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak? Su ba suka ce wannan hadisi ma yana nuna in kai fana'i za ga Allah. Fa in lam takun, in baka kasance komai ba, tarahu, za ka gan shi. To amma matsalar a ka'idar larabci da sai ya zama fa in lam takun tarahu, sai ya zama jawabin ya zo bil jazmi. To amma hadisi ta fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kaga fa in lam takun tarahu jumla ce mai sharadi, in kai baka ganin shi, fa innahu yaraka, shi yana ganin ka. Amma in mun ɗauki bazanin fa in lam takun, in baka kasance komai ba, tarahu, zaka gan shi, to kuma fa innahu yaraka ba mai ma'anar shi? Da haka wannan fassara ce batila. Ba yadda za a yi bawa ya ga Allah a duniya kiri da kiri ya kazatan sai idan ya mutu. A mafarki wannan an yi saɓani, wasu sun ce ana iya ganin Allah a mafarki, kamar yadda wasu malamai sun yi magana ganin Allah a mafarki, kuma mutum zai gan shi gwargwadon imanin shi. Sai dai shi ma idan mutum ya rudu da ƙarerake, shi dan yana iya zuwa ya mai ƙarya, ya ce shi ne Allah, ya kuma ɗora shi akan turba wadda take ba ta daidai ba. Allah ya ce linuriyahu min ayatina, dan mu gwada masa daga cikin ayoyinmu. Zahiri wanda yana nuna Allah ya gwada manzon Allah ayoyi ne na gani wanda ya gani da idan shi. Shine Allah ya ce ma zagal basar wa ma tsaga, abin da ganin manzon Allah ya gani bai karkace ba, tabbas abin da ya gani haka ne. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Da haka ya ga ayoyi wanda kamar yanzu Sidratul Muntaha da muka yi magana, kamar yadda manzon Allah ya ga annabawa duk ga sunan da wasu abubuwa. Dan haka a nan ayatihi shine waɗannan ayoyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani. Anan Allah ya ce Masjid al-Aqsa allazi barakna haulahu, muka albarkaci gebensa. Anan suka ce barakna haulahu, gebensa ma'ana inda yake sasannin shi. Suka ce ma'ana mun albarkace shi da 'ya'yan itace, tsirrai masu amfani, masu daɗi, masu daɗin ci. Wasu suka ce haulahu ɗin nan ana nufin ma'ana garin Sham, garuruwan Sham da suke gefe, tunda Baitul Maqdis a inda yake a da can da ana cewa nan Biladu Sham ake cewa gurin, da Palestine a yanzu, da yanki na Isra'ila, da Jordan, da Lubnan, da Syria, dukkan a wancan lokaci ana ce musu Biladu Shami. Yanzu ne da aka rarraba an ce Sham sai wani ya ɗauka Syria ake nufi ita kaɗai. To amma a wancan lokacin da ana cewa wannan gurin Biladu Sham. Da haka Allah ya ce wannan allazi barakna haulahu, da haka Allah ya sanya albarka a wannan waje din. Innahu huwa samiul basir, hakika Allah madaukakin sarki mai ji ne mai gani ne.
Allah yana jin duk abin da yake gudana kuma yana ganin dukkan abin da yake gudana. Babban abin da ayat take gwada mana shine fadar kyakkyawan ni'ima, babban ni'ima da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tafiyar dare da shi da kuma hawa sama da shi. Da manzon Allah ya dawo ya ba da labari, Quraisha sai suka karyata. Kafirai suka ce ya za a yi ka ce an yi wannan tafiya da kai? Shi kenan sai suka ce amma bari yadda za mu yi mu kure shi. Sun san manzon Allah bai taɓa zuwa gurin ba. Sai suka dinga wa manzon Allah tambayoyi, gaya mana ya yake, gaya mana ya yake. A riwaya manzon Allah yana ba su labari tiryan tiryan har ya zo gurin da ya shiru. Ma'ana manzon Allah yana tunanin meye kuma zai faɗa a gurin. Riwaya sai Allah maɗaukakin sarki sai ya ɗauko hoton gurin gaba ɗaya sai ya ajiye a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya shiga ba su labarin wannan abin, yana ba su labarin ga yadda yake. Ka koma riwayar Abi Salama ibn Abdurrahman daga Abi Huraira, manzo Allah ce laqad ra'aytuni fil hijri. Manzo Allah ce na samu kaina a cikin Ka'aba, hijir nan wajen da ake cewa hijir Isma'il. Wa Quraishin tas'aluni an masaraya. Quraisha suna tambaya ta dangane da Isra'i da aka yi da ni. Suna mamaki cikin dare ai wannan tafiyar da kai har ka je sama har ka je guri kaza. Su ba ma abin da ya bi damun su ma wai cewa ya je Baitul Maqdis din. Fasalatni an ashiya'a min Baitul Maqdis lam usbitha. Manzo Allah ce suka tambaye ni wasu abubuwa kan Baitul Maqdis wanda ban kiyaye su ba. Fa kuribtu kurbatan ma kuribtu misluhu qattun. Manzo Allah ce na samu damuwa, damuwar da ban taɓa yin irin ta ba. Qala farafa'ahu Allahu li anzuru ilayhi. Sai Allah ya ɗaga min Baitul Maqdis din, sai nake kallon shi. Kaga TV original kenan, original kenan. Yace sai gashi ina gani, ma yas'aluni an shay'in, ba sa tambaya ta wani abu illa an batu bi, sai na ba su labari. Wa qad ra'aytuni fi jama'atin min al-anbiya. Manzo Allah ce na ga kaina cikin taron annabawa. Fa idza Musa qa'imun yusalli, sai ga annabi Musa a tsaye yana sallah. Kun ga wannan yana cikin ayoyi. Hadisi ya gwada annabi Musa yana sallah. Wata riwaya ta nuna hatta matattu suna yin sallah cikin kaburukansu. Fa idza rajulun darbun ja'd, sai ga wani mutum kakkarba gashin shi a cuɗe, ka annahu min rijali shanu'a, kai ka ce irin mazajen kabilar shanu'a. Wa idza, ma'ana shi annabi Musa kenan. Wa idza Isa ibn Maryam alaihi salam qa'imun yusalli, sai ga annabi Isa ma yana sallah. Aqrabun nasi bihi shabahan, wanda yafi kama da shi a cikin mutane Urwa ibn Mas'ud as-Saqafi, shi yafi kama da shi. Wa idza Ibrahim qa'imun yusalli, sai ga annabi Ibrahim a tsaye yana yin sallah. Ashbahun nasi bihi, wanda yafi kowa kama da shi sahibukum, mai yin magana, ma'ana shi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Fa hanati sala, lokacin sallah yayi, fa ammamtuhum, sai ne musulmanci. Manzon Allah ya ja annaba aka yi limanci. Falamma faragtu min as-sala, da na gama wannan sallah din, qala qa'ilun ya Muhammad, sai wani ya ce min ya Muhammad haza Malik, wannan mala'ika Malik ne, sahibun nari, mai kula da wuta, fa sallim alaihi, kai mai sallama. Faltafaltu ilaihi, sai na juya, fa bada'ani bi salam, sai fara yi mun sallama. Wannan riwaya tana cikin Sahih Muslim. Haka riwayoyin suke, kamar yadda na gaya muku, kowace riwaya ta zo da ƙari. Sai ka haɗa waɗannan riwayoyi za ka iya samun cikakken abin da ya faru na wannan tafiya mai ban mamaki da Allah ya yi da annabinsa, wadda ta zama ɗaya daga cikin ayoyi da suke gaskata abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne. Dan manzon Allah da ya ba su wannan labari kuma sai suka yi shiru, to kuma me za su karyata, me kuma za su tambaya? Duk abin da suka tambaya sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba su labari. Sannan manzon Allah kuma ya ba da labarin sama, wanda in ba wanda ya karatu ba ko ahli kitab ba wanda zai san hakikanin me yake sama, su ma sai abin da wahayi ya zo ya tabbatar. To haka aka yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya girmama shi da wannan Isra'i din. An yi saɓani yaushe ya gudana. Wasu ka ce gabanin hijira, tabbas dai an yi shi a Makka ne, amma saɓani a wani lokaci, hatta watan da ya gudana an yi saɓani. Wasu na cewa a Rajab, a Rajab. Wasu malamai suka ce duk wanda ya ce a Rajab ya yi ƙarya. Da haka babu takamaiman wani wata aka yi Isra'i da manzon Allah. Da haka abin da muke gani na yin taro in watan Rajab ya zo, taron Isra'i, wannan duk yana cikin bidiyoyin da aka kirkiro. Aslan ma ba a tantance a wani lokaci ba ne aka yi Isra'i, ma'ana a wani wata ne bitabdi aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Iya dan abin da za mu iya faɗa kenan dangane da wannan aya mai girma. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, Wanda muka faɗa na kuskure, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mai tambaya na farko yana cewa, Malam, assalamu alaikum. Dan Allah, menene hukuncin mazi idan ya fito mutum yana azumi?
A mazi idan ya fito mai azumi baya karya azumi. Azumin mai azumi yana nan, musamman ma wanda zai fito masa ba wai wasa yi da gaban shi ya fitar da maziyin ba ko wani abu makamancin wannan. A'a, maziyi ne dai ya zo masa ko kila sha'awa ta motsa ko wani abu haka, ba azumi bai karye ba, wallahu a'lam.
Mai tambaya ta biyu yana cewa, Malam, da Allah a yi ɗan uwa Ahlus sunna jan hankali dangane da take wandonsu da suke yi.
To, take wando saba sunna ne ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk tubar da mutum zai sa, to a sunna ba a so ta wuce idan kafa. Matakai ne: akwai rabin kwabri, akwai ƙasa da wannan, akwai kuma idan kafa. Da haka manzo Allah ce da abin da ma asfal ka'baini min al-izari fa fin nar. Da abin da ya wuce idan kafa daga cikin al-izar, madauri, abin da ake daurawa, to wannan yana cikin wuta. Idan mun samu wasu jahilai sun fito suna cewa ai izar aka ce, da haka wannan sunna sai wanda zai daura zani, sai wanda zai daura huta, amma wanda zai sa wando baya ciki, da haka baya ciki. To wannan jahilci ne. Wannan hukunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sahabbai ma sun fahimce shi, har rawani ya shiga ciki. Abdullahi dan Umar yana cewa rawani ya shiga ciki, isbal. Da haka da mutum zai rawani ya ja kasa ya shiga ciki. Sannan labazin izar a larabci ana amfani da shi akan wando, ana amfani da shi akan riga, ana amfani da shi akan maɗauri. In ka duba cikin Sahihul Bukhari, hadisin Umar dan Khattab, lokacin da aka soke shi, lokacin da Abu Lu'lu'a al-Majusi alaihi la'natullahi ya soke shi, aka ɗauki Sayyidina Umar aka kai shi gida. Mutane sun ta shigowa suna duba suna mai addu'a. Sai wani matashi ya shigo, yayi wa Sayyidina Umar addu'a, ya bi Sayyidina Umar, ya ce ga ka sahabin manzon Allah, kayi kaza kayi kaza, ina ma bushara. Ya kwantar wa da Sayyidina Umar hankali. Yana juyawa, fa iza izaruhu yastarhi. Haka riwaya, sai ga izar nashi yana jan kasa. Izar ya zo da lafazin izar yana jan kasa. Sai Sayyidina Umar ya ce alayya bil gulam, adamun da shi. Ana da shi, sai Sayyidina Umar ya ce masa, ya kai wannan yaro matashi, irfa saubak. Kaga can ya ce izar, nan ya ce me? Saub. Saboda lafazin as-saub yana iya ɗaukan izar din. Sai ce fa innahu atqa li rabbika wa anqa li saubika. Zai fi ya fi nuna takawa ga Ubangijinka, ya fi nuna kuma tsarki ga tubakka. Sai ce sau. Da haka jahilci ne mutum ya zo ya ce wai sai in ka ɗaura zani, in baka ɗaura zani ba to wannan sunna ba ta ciki. Wannan jahilci ne. In ba a wannan zamanin ba, zamanin da yake yaye yaye, ba za ka karanta a rubutu ka ga irin wannan maganar ba. Dukkan bin sharhin hadisi na wannan hadisi a Bukhari, Fathul Bari, ka koma irin su ma'ana littafin sharhin Abi Dawud, Sunan Abi Dawud, hadisin akwai hadisin a cikin Abu Dawud da sauran hadisai duka, ba za ga irin wannan magana na cewa ai sai wando ba. Kuma sannan jahilci kan jahilci, kuma suka ƙara cewa ai sanya wando ma bid'a ne, saboda ba san ina bid'a take shiga ba. Bid'a tana shiga irin ba ta shiga waɗannan abubuwa din bid'a. Manzo Allah ya ce man ahdasa fi amrina haza, cikin addini ake magana. Wannan asali na tubabi shari'a ta bar kowa yayi yadda al'adarsu ta gudana, sai dai kurin abubuwan da ba a so yayi, in launi ne aka bashi, kaka sa launi iri kaza. Idan ma'ana a tsawo ne aka bayar, in irin jinsin tuba ce, a ce kada ka sanya alhariri. Da a nan sai shari'a ta yi kaidi. Amma in aka cire abin da shari'a ta hana, komai ya halatta ka sanya. Al'aslu fil ashiya al ibaha, kamar yadda malami suke yin bayani. To da haka ne magana rajiha, ko kuma in ce ma abin da yake daidai shine izar yana shiga cikin wando da tuba. Da haka ko da mutum ba zai iya barin rabin ƙwauro ba saboda yana ganin yana jin nauyi, za a yi mai dariya, za a yi mai kaza, to kada dai ya wuce idan kafa. Kuma na san duk gayunka dai in ya zo iya idan kafa ai yayi, kada ya wuce nan. Duk abin da ya wuce nan, manzo Allah ya ce yana wuta. Allah ya kare mu.
Mai tambaya ta gaba yana cewa, Malam, dan Allah ai mana ƙarin bayani. Ya ji wani malami yana cewa dukkanin masallacin da ba wani mai sarauta ne ya buɗe shi ba, to ba za a yi sallar juma'a a cikinsa ba, in ma an yi ba ta yi ba.
To wannan hukunci ban san inda ya samo shi ba. Ban san inda ya samo cewa sharaɗi ba ne sai wani mai sarauta ya buɗe.
In mun kalli rayuwar manzan Allah a garin Makka, masu sarauta ba sa tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, masu garin ba sa tare da manzan Allah. Wannan ne ma ya jawo ƙarshe aka ce hijira, saboda duk wanda ya musulunta ya shiga tasku, ya shiga wahala. A ɓoye ake musuluncin, a ɓoye ake karantar da shi. To inda sharaɗi ne sai masu mulki suka buɗe, ya za a yi da sallar da aka yi a wannan lokutan? Da haka babu wannan sharaɗin a ce wai lallai sai mai mulki ya zo ya buɗe maka guri, babu wannan sharaɗin. Idan an kira wanda yake jagora na al'umma, mai unguwa ko hakimi ko sarki, ya zo ya buɗe masallaci, ba a yi laifi ba, an kyautata. Sahabbai suna gayyatar manzo Allah ya musu sallah a guri dan su mai da gurin masallaci, ba laifi, amma ba sharaɗi ba ne, babu wannan sharaɗi din. Da haka wannan duk yana cikin irin yayayen wannan zamanin, babu wani sharaɗi a kai. Idan ya zama mai sarauta baya tare da kai, in ba musulmi ba ne fa, in ba musulmi ba ne, in kuma musulmi ne amma baya tare da kai, ba zai maka adalci ba. Ka gina ya ce ba zai buɗe maka ba, ka ce ga yadda yake so ya ce ba haka ake so ba, ka yi kaza, kaga ba dama sai ka rabu da shi. Addini na Allah ne, addinin Allah kuma bauta Allah za ku yi, ƙasa ta Allah ce. Za mu yi musu da'a cikin abin da bai saba Allah da manzansa ba, amma da abin da ya saba wa Allah da manzo ba wani da'a da za ka yi mutum a kai, kamar yadda hadisai suka nuna. Da haka idan kamar mu nan da muke da tsari, in an gina a kira mai sarauta ya buɗe, wannan ba laifi idan an yi haka, babu laifi idan an yi haka. Amma ba sharaɗi ba ne a ce duk masallacin da bai buɗe ba aka yi sallah, sallah ba ta ba. Wannan kuma guluwi ne da wuce gona da iri, guluwi ne da wuce gona da iri, ba daidai ba ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم